Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani karatu na 77, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda wannan ɗan ƙaramin jirgi na sama ya ƙaraso inda wannan mutum mutumi yake cikin wannan tawaga ta mutane da suka ƙaraso. Aƙalla mutum biyar muƙamin Vice Admiral, mutum 10 kuma kowanne a cikin mutum biyar ɗin masu Vice Admiral akwai mutum biyu a bayansu wanda suke da lamba ta huɗu muƙamin captain a ƙarƙashinsu. Ganin yanayin yadda wannan jirgi ya zo ya shige cikin wannan gari ba ma tare da wani dubawa ba ko kuma wani force field ya taɓa shi. Sai wannan mutum mutum ya fara tunani, to ai anya ko force field ɗin nan ma da mutanen suke faɗa ba ƙarya ba ne, shi ma ba zai iya zuwa ya je kawai ya shiga ba. To amma dai ya daure ya cije haƙoransa, tunda shi baya tare da Salvation Army ɗin, bai san wani abu nasu ba, balantana ya san me suke amfani da shi. Kuma zarar ya ce zai fito ya shige gaba, kowa sai ya juyo da kallonsa kansa. A halin yanzu rata da take tsakanin duk mutanen da suke tsaye da kuma ainihin gindin tsaunin aƙalla ta kai rata ta sama da mita 200, ba kuma wanda yake matsawa. Saboda haka duk wanda ya shigo gaba ya ce zai wuce, kowa ganinsa zai na can saman katangan ma wanda Edith ya tabbata akwai su, su ma ƙasa za su kallo. In ma ba force field za su yi masa ruwan dutse ko kuma ruwan kibbau, kuma ba ma sa buƙatar duk sai sun yi wannan yawan mutanen da suke wajen. Kai tsaye bayan wannan tawaga ta Salvation Army sun wuce, sai bayanai suka fara tashi da jita-jita. Kowa yana ƙoƙari ya yi hasashen abin da yake faruwa a cikin garin da kuma abin da Salvation Army za su aikata. Kuna tunanin sun riga sun yanke shawara? Wani tsohon mutum ne wanda yake tsaye a kusa da wannan mutum mutumi na biyu yake tambaya. Duk da yake cewa wannan tambayar ba wai ainihin mutum mutumin aka yi wa ba, amma kai tsaye ya ƙwace tambayar ya bayar da amsa. Anya kuwa? To amma idan sun yanke shawara a kan me? Kana ganin kawai za su yanke shawara ne su fita yaƙi? Ni fa ina ganin fa tauna magana suke fa. Kai, ai ina tunanin fa sun fa riga fa sun fa yanke fa shawaran nan fa. Kawai dai yanzu magana ne suke yi akan a ina yaƙin zai kasance. Amma dai tabbas ko kokwanto babu, bayyana wannan yarinya kawai wata aba ce wadda za ta ingiza yaƙin, amma kusan yaƙi ne wanda sun daɗe da shirya za su yi shi. Ai fa ni hasashen ma fa da fa nake fa, kan iyaka ta daɗe ana zama lafiya. Dole dole waɗannan manyan ƙungiyoyi suna so su ɗan girgiza yanayi na mulki. Wasu a cikin suna gani yanzu ƙarfinsu ya kawo su ƙara samun ƙasa, su ƙara ƙwace gidaje da dungeons, amma ba su taɓa samun dama ba sai yanzu. Baka ganin daular Dennis tana zuwa ƙasa, dukkanin albarkatun ƙasarsu da dungeons da suka tara rabe su za su yi a tsakaninsu. Mutum mutumin ya ajiye zuciya. Wataƙila. Sai dai dattijon bai ci gaba da masa bayani ba. Haka dai mutane suka ci gaba da hasashe. Bayan kimanin minti 30, manya-manyan ƙofofi na shiga cikin wannan gari buɗewa suka yi. Kai tsaye runduna ta ma'abota izza guda 5,000 waɗanda wancan Vice Admirals da suka zo suka wuce suke jagoranta suka bayyana a gaban wannan tawaga. Abin mamaki, wancan ɗan mitsitsin jirgi wanda a da iyakacin wannan mutum 15 yake ɗauka, yanzu ya ƙara girma, ya zama wani katafaren jirgi wanda faɗinsa ba za ma ka iya hango ƙarshensa ba. Kuma dukkanin wannan runduna ta mutum 5,000 a kai suke sahu-sahu sun bi layi, a gabansu kuma ga waɗannan tawaga nan na Vice Admiral. Wannan mutum mutumi bai san yadda za a yi tsafi ya sa abin daga baki ɗaya bai fi mita 5 ba Ya buɗe ya koma faɗi na sama da kilomita. To amma dai ba nan ne ya dame shi ba. Babban abin da yake gabansa shine yanzu me zai faru na gaba, shi kuma me zai yi. Aiki na biyu da aka bashi shine ya bi bayan dukkanin wata runduna da za ta fito daga cikin garin Bayern. Idan zai yiwu ya ɓata musu lokaci, ya rage musu sauri. In ma zai yiwu ya kashe su, ya kawar da su. In da haka ba zai yiwu ba, ya ƙoƙari ya shiga cikinsu ya yaudare su. Ko ma menene zai iya yi idan dai har wannan abu ba zai dakatar da shi wajen yin aikinsa na huɗu ba da na uku. To amma kuma a bayyane yake wannan rundunar da aka turo ba runduna ba ce ba ta mutum biyu, uku, huɗu, biyar, 10 kamar yadda shugabansa ya yi tunani. Wannan runduna ta fito runduna ce take ɗauke da vice admirals, runduna ce da take ɗauke da mutane ɗai-ɗai-ɗai har 5,000. Babu wani abu da zai iya akan wannan runduna. Yana tunanin cewa ko da shugaban nasa ne ma ya zo, ba zai iya aikata komai ba akan wannan runduna da take fitowa. Saboda haka dai bayan ɗan lissafi ya yanke shawara, zamansa a ƙofar garin nan ta zo ƙarshe. Me zai hana ba zai bi su ba ya gani? Nan da nan ya ƙaddamar da fasaha interracial communication da spiritual sense, waɗanda za su ba shi dama ya bi bayan wannan rundunar kimanin nisa na sama da kilomita 1 daga inda suke. Ta haka zai ba shi dama ba lallai ba ne ba su gan shi, sannan kuma ba za su iya tsere masa ba. Bayan kimanin wata rabin awa ya ma fita daga cikin wannan dandazon mutane, yana bin wannan runduna da suke can sama a cikin wannan jirgi. Sai kawai ya bayyana ƙarara a kan idonsa cewa wannan runduna ba wani waje fa suke tunkara ba, illa inda ya baro Tyrant. Hakan yana nufin daga nan ya isa za su faɗa wajen inda mutum mutumi na ɗaya yake, saboda haka ɗan uwan nasa zai iya ɗorawa daga nan. Bayan ɗan lissafi sai kawai ya juya yana niyya ya koma inda ya fito. To amma kuma a daidai wannan lokaci ne sai ya ankara cewa akwai wani dandazon na sojoji waɗanda su ma suke tahowa ainihin inda wannan jirgi yake na mutum 5,000 ɗin nan da suka fito daga bayan. Ba jimawa yana laɓe a cikin ciyayi a kwance sai ya gan sun fito. Runduna guda ɗaya suna ɗauke ne da tambari na daular Dijin, ɗaya kuma suna ɗauke da tambari na daular Bayern. Me yake faruwa? Waɗannan runduna guda uku dukkaninsu zuwa suka yi suka haɗu. Sannan kuma suka fara tunkara inda wancan babban dungeon na Tyrant yake. A bayyane yake komai da komai da yake faruwa a yanzu abu ne wanda an riga an shirya shi. Akwai yiwuwar ma wasu vice admirals ɗin ne irin wannan suka je ragowar daulolin suka taho da adadin mutane tukun sannan suka zo suka haɗu. Yana tsaye yana ta lissafi me ma ya kamata ya yi. Saboda haka maimakon ya koma a lokacin sai ya sake juyawa ya sake bin bayansu. A haka sai da ya raka su har zuwa inda ya rage bai rage kawai 'yan kilometers ba ne wanda ba su da yawa daga inda Tyrant ɗin yake tukun sannan ya dakata. Duk da yake yana tambayoyi da yawa, to amma ya yanke shawara yanzu ya bar mutum mutumi na farko wanda aka ce shi zai tsaya a ƙofar wannan dungeon ɗin ya ɗebi bayanai a nan. Bayan ɗan lokaci da ya gama yanke shawara kawai juyawa zai, a lokacin ne kawai sai ya hango wani mutum tsoho a daidai tsakiyar runduna tawagar da suka fito daga Faira. Wannan mutumi yana da tambari, wataƙila tambari ne na haihuwa a daidai tsakiyar goshinsa. Wannan tambarin yana fitar da haske. Haske ne wanda yake sai ka lura sosai za ka gan shi, ba da ban kaifin gani na spiritual sense da mutum mutumin yake da shi ba, da ba ma zai ga komai ba.
Yana jin wani irin ƙarfi daga jikin wannan mutumi wanda gabaki ɗaya yake sa dukkanin wata tsiga a jikinsa ta miƙe, gashin jikinsa ya fuffuto. Daga inda yake ya yi amfani da fasaha ta status key. Nan da nan bayani akan wannan mutumi ya fito gaban idonsa. Sido Renaissance, sai kuma alamar tambaya har guda uku a jere. Nan da nan mutum-mutumin ya fara ja da baya ba ma tare da ya sani ba. A halin yanzu shugabansu gabaki ɗaya yana ƙololuwan mataki ne na tertiary awakening. Mataki na gaba shine mataki na sage. Idan ya sake mallaka awakening, zai shiga mataki na sage. Amma kuma daga mataki na sage kafin mataki na gaba, a nan mataki na Pseudo Renaissance yake. Ma'abota izza wanda suka kai ƙololuwar sage, to amma kuma ba su samu dama sun faɗa mataki na Renaissance ba, su ne suke faɗa wannan mataki na Pseudo Renaissance. To amma kuma dukkanin wani wanda akan wannan kan iyaka ya kai ma mataki na sage yana ƙololuwar izza. Shugabanni akan waɗannan garuruwa na kan iyaka su su kaɗai ne suke kaiwa ƙololuwar sage. Wannan mutumi, idan dai har hasashen wannan mutum-mutumi suna kan layi, to tabbas yana daga cikin mutanen da suka fi kowa ƙarfi a kan iyaka. Kaɗai adadin shekaru da ma'aboci izza yake buƙata ya ma haura mataki na level guda ɗaya tak a mataki na sage miliyoyin awanni ne. Ina ga mutumin da ya kai ƙololuwar wannan mataki? Shi haka yake nufin kenan gabaki ɗaya waɗannan dauloli sun fito da dukkanin ƙarfinsu. Babu wani wanda yake niyyar zai ja da baya a wannan mataki da suka zo. Duk da yake cewa mutane guda uku da suke kewaye da wannan dattijo ba sa bayar da ƙarfi irin na dattijon, amma dukkaninsu wannan mutum-mutumi yana jiyo ƙarfi daga jikinsu wanda yake ya haura misali. Kwata-kwata bai ma yi kama da wani abu da ya taɓa ji ba ko kuma shugabansa ya taɓa ji daga cikin tunanin da ya gada. Bayan ɗan lokaci ya ƙara amfani da fasaha ta status key. Yana dubawa kawai sai ya ankara gabaki ɗayansu dukkaninsu ɗaya bayan ɗaya suna da muƙami iri ɗaya da wancan na farko. Dukkaninsu Pseudo Renaissance suke kai. Hakan yana nufin kenan me dukkaninsu babu wani wanda ba ƙololuwa ba a fannin izza a wannan yanki na kan iyaka. Bayan ɗan lokaci yana tunani sai ya fuskanci cewa dukkanin wani lissafi da yake yi a halin yanzu shugabansa bai ma lissafo da wannan abubuwa za su iya faruwa ba.
Yanda yake nazarinsu, duk da yake nisansa ya haura na kilomita daga inda suke, kuma ko alamun motsi baya yi, sannan kuma ya amfani da dukkanin wata fasaha da yake da ita, ya kashe dukkanin wani ƙanshi na jikinsa ko kuma wani motsi. Amma kuma kwatsam sai mutum ukun nan da suke tare da wannan dattijo mai makin haihuwa a goshinsa suka juyo suka kallo inda yake. Yanzu ba tsigar jikinsa ce ya ji ta tashi ba, zuciyarsa ta ji ta buga kamar za ta fashe. Kai tsaye ya juya ya silale, ya ƙaddamar da dukkanin ƙarfinsa na mafi sauri da zai iya samarwa. Wataƙila sa'a ya ci, wataƙila dai kuma ba su damu da shi ba ne, wataƙila ma suna sane suka rabu da shi, to amma dai babu wanda a cikinsu ya biyo shi. Sai da ya haura a rabin awa yana gudu tukun sannan ya samu waje ya tsaya. Kawai waje ya yanka ya yi ta tafiya. Can ya gan shi a cikin wasu duwatsu ya zauna yana haki. Kuma dai yaya ne ya samu ya tsere. Kuma a halin yanzu ya kammala aiki na biyu da aka bashi. Aiki na uku ne ya rage. Kafin ka ce mai wannan, Ya fara lissafe-lissafe ta yaya zai bi ya kammala wannan aiki nasa na uku. Bayan ɗan lokaci ba jimawa ya miƙe ya ci gaba da tafiya. Lokaci-lokaci zai zaro taswirar da take hannunsa ya duba. Bayan ya duba, zai ƙara ci gaba da tafiya. Kafin ka ce mai wannan, ya ƙaraso wani ƙasaitaccen gari. Dukkanin garin gabaki ɗayansa da wani irin farin dutse aka gina shi. Kai ka ce wannan farin dutse ba zai taɓa yin datti ba, ko ɗigo na baƙi babu a kai. Hatta ƙofofin shiga garin su ma duk da irin wannan dutse aka sassaƙa su. Sai dai kuma yayin da Edward ya je zai shiga, sai ya kasa bambancewa dutse ne ma ne ko kuma ƙarfe aka gina wannan ƙofar shiga garin da shi. Ya san cewa masu gadi da suke wajen ba za su bari ya ƙarasa ya ce zai taɓa wannan ƙofa ba. Saboda haka kai tsaye biya kuɗin shiga ya wuce. Kafin ka ce mai wannan, ya yi tambaya an nuna masa inda babban ɗakin karatu na wannan gari yake. Kafin ka ce mai wannan ya wuce, yana zuwa daidai tsakiyar garin, maimakon ya yi gidan sarki, sai ya ga ƙatoton gini ne wanda tsayinsa yana nema ya taɓo gajimare, sannan shi ma gabaki ɗaya da wannan farin dutse aka. Akwai wasu manya-manyan rubuce-rubuce da yaren Masar da aka sa a kan iska ma suke suna lilo. A cikin rubutun an sa Eternal Library. Ya ɗauko taswirar da take hannunsa ya duba, ya ga tabbas wannan shine wajen da shugabansa ya turo shi, kuma wajen da Dallas ya masa bayani. A cewar Dallas, dukkan iyaka babu wani ɗakin karatu da ya kai wannan girma. Kuma ɗakin karatu ne wanda wasu littattafansu ma ba na ainihin wannan kan iyakar ba ne. Littattafansu sun fito ne daga outer region. Ba ma wannan ba, shi kansa sunan Eternal da yake jikin wannan babban ɗakin karatu yana da muhimmanci. A cewar Dallas, dukkanin wani suna da aka sa masa Eternal a jiki, hakan yana nufin wani abu ne da yake da alaƙa da babbar ƙungiyar bauta ta Immortal Dice, manya-manyan ma'abota izza wanda su kawai addininsu na bauta wa Immortal Dice ne. Shekaru dubunnai sun wuce, wannan ƙungiya da suke bautawa wannan Immortal Dice sun riga sun gama kafuwa. Wasu ma suna ganin Immortal Dice da kanta ce ta kafa su. Wasu kuma suna ganin cewa kawai wani babban ma'aboci izza ne da ya amfana da Immortal Dice ya samar da wannan addini. Kuma dai menene tarihin wannan ƙungiya da yadda aka kafa ta ya riga ya gama narkewa a cikin zamani. Amma kuma har yanzu kullum ƙarfinsu ƙaruwa yake. Ire-iren wannan ɗakin karatu da suke kafawa a sassa daban-daban na duniya da sauran makarantu na izza da suke samarwa kaɗan ne daga cikin ikonsu. Kai tsaye wannan mutum ya ƙarasa domin ya fara aikinsa na uku, ya biya kuɗi ya shiga ciki. Yana zuwa, abin da ya fara tambaya shine, ina so a nuna min wajaje da kuma hanya na inda zan samu littattafai wanda nake so. Akwai layi ma na mutane sanye da dogayen fararen riguna waɗanda kawai ga dukkanin alamu aikinsu kenan mutum ya shigo. Saboda yawan littattafan da suke cikin wannan ɗakin karatu, manya-manyan kantoci wanda za ka ga hakkwana suke yi suna tunkara hawa na gaba ga kuma hawa-hawa, ya sa da dama daga mutane da su shigo suna buƙatar sai sun nemi wani da yake aiki a wajen ya kai su zuwa setin inda za su nemi littattafai da kuma ma littafin da suke nema. Farashin shine minti 1 za ka biya kuɗi na awa 1, sannan kuma dukkanin minti da za ka ƙara a kai za ka ƙara biyan awa 1 daga cikin longevity da ka tara a jikinka. Yadda dai ɗan ɗaga gida. Tabbas Dallas ya gaya wa shugabansa cewa dukkanin wani waje da za ka je ka tara masu wannan addini ne na Immortal Dice ba sa karɓar irit, suna harka ne da longevity. Za ka biya ne da awanni na rayuwarka. To amma kuma wannan mutum mutumi bai yi tunanin hatta a wannan waje don kawai ya ɗan tambayi a nuna masa hanya inda littattafan suke.
Nan da nan sai ya canza shawara. Idan kuma ina son ne tambayoyi kai tsaye ku bani amsa ba tare da na buɗe waɗannan littattafan ba, yaya farashin yake? Awa 2 kenan, duk minti 1 za ka biya. Edit, wannan mutum mutumi na Edit ya ɗan yi jim kafin ya gyaɗa kai. Duk da haka ina so kuma dukkanin abin da zan tambaya zama sirri, babu wani wanda za ku gaya wa. Za ka ƙara awa 5 na alkawarin ba za a bayyana wa kowa ba tambayoyin da kai. Tun mutumin nan da nan ya amince. Ina zan biya? Budurwar ta janyo wani ɗan sumulmulallen dutse daga cikin jakar tsafinta ta miƙa masa. Ɗora hannunka a nan. Ta mutumin ya ɗora hannunsa, yana ɗorawa kawai sai ga allo ya fito a gabansa. Ka tabbata kana so ka tura awa 20 daga cikin tsarin rayuwarka zuwa Eternal Bank? Mutumin ya ɗan yi jim. Ga dukkanin alamu hatta Immortal Dice ta tabbatar da wannan suna na wannan banki, suna na wannan addini, tunda yake dai gashi nan ita kanta ta kira su da suna Eternal Bank. Kuma ɗin kamar yadda Dallas ya gaya musu, duk wani suna wanda yake ɗauke da Eternal to yana da alaƙa da wannan addini. Ka kenan da ɗakin karatun da wannan banki da kuɗin zai shiga, dukkaninsu suna da alaƙa da addinin. Kai tsaye wannan mutum mutumi ya tura awannin da ake buƙata tukun, sannan ya juyo ya kalli wannan budurwa. Za mu iya farawa? Budurwar ta janye wannan dutse ta mai da shi cikin jakar tsafinta tukun, sannan ta shige gaba. Biyo ni. Suka fara wucewa suna bi ta tsakankanin littattafai. Wani waje wannan mutum mutumi ya ga duhu ya cika ko'ina, wani waje sai kuma ya ga haske, wani waje ga mutane ne yana da tabbas suna zazzaune suna karatu ko suna tattauna, amma baya jin komai kuma baya ganin su. Kai ka ce akwai wani shinge da aka sa yake kakkare mutane. Yana sake shiga yana sake ganin girman wajen, kai ka ce ma wajen ya fi girma daga ciki akan daga waje. Mu haɗu a karatu na gaba.
Masu.